An kashe mutane sun kai mutum 20 da wani abu, har ana cewa ma ba a san adadinsu ba. Amma gwamnan na ana cikin kashe mutanen nan, wannan gwamna ya tsallake abun da yake, ya tsallake gawawwakin nan, ya zo nan, ya zo Kaduna, ya tafiya zuwa Kaduna, ya je ya halarci wani biki mai sharholiya inda ake biki ana rawa ana lillika kuɗaɗe, alhali ga ƙasar shi can, state ɗin shi, jihar shi cikin masifa ta kashin mutane, jihar shi tana cikin masifa ta talauci, jihar shi tana cikin masifa ta rashin abinci da magunguna da rashin kataɓus, da waɗanda aka ƙone ma gidaje, da waɗanda aka suka zama displaced. Muna nan muna ƙoƙari da waɗanda suka ɓata, mun hahaɗa su, mu haɗa takardunmu mu je Hague, kotun duniya ICC, International Criminal Court, mu je mu kai, saboda yayi sakaci ake kashe mutane haka. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi sulhu, gwamnan nan ya ce ba zai yi sulhu ba.
To jama'a masu kallon Muryar Jama'a Freedom Radio a daidai wannan lokaci, yau ma ga mu a wannan shiri na musamman da mukan kawo muku tattaunawa da fitattun mutane daga fannoni daban na rayuwa. A yau shirin namu yayi babban kamu inda muke tare da Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na arewacin ƙasar nan akan sha'anin da ya shafi al'amuran matasa da kuma kare haƙƙi na bil'adama, wanda jigo ne da suke jagorancin ƙungiyoyin tabbatar da zaman lafiya da kuma ganin an yi adalci da tabbatar da an yi komai bisa doka na nahiyar mu ta Afirka, kuma babban daga cikin jagororin matasa a jihar Zamfara. Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, barka da shigowa wannan fili.
Barka da dare, Malam Bashir.
To, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya kuma da kake kayi wannan gwagwarmaya tun daga ƙungiyoyi daban-daban har zuwa aikin gwamnati da sauransu, wai in muka tambaye ka yanzu yaya ake ciki a jihar Zamfara, me zaka ce mana?
Mu a ƙungiyance gaskiya ba mu ga abubuwan da suka yi wani tasiri ba a jihar Zamfara. Ya zo ba mu ga wani abin alheri ta zo da shi ba. Domin ina tabbatar maka a matsayinmu na ƙungiyoyi haƙƙin ɗan adam, ƙungiyoyin da muka yi gwagwarmaya jiya, muka yi kuma a yau, kuma yanzu haka muna nan muna yi. Babu wani abu da wannan ce da ta zo da harkoki na take haƙƙin bil'adama wanda ba za mu aminta da shi ba kuma ba za mu lamunce shi ba. Kamar misali, idan sabuwar gwamnati na yana kyautata mata zaton alheri, zaton za ta taimaka ma mutane da talakawa. To amma wannan gwamnati akasin haka muka gani, domin abin da muka suke yi sai ya wace ya wace, sai ba su wannan ƙasa, ba su wannan ƙasa, alhali ana na ana kashe mutane cikin jihar Zamfara. Ka duba ka gani, akwai wata tafiya da shi mai girma gwamna ya yi, babu abun da ya tafi sai wasan nan ta polo. Kuma a lokacin da ya tafi wasan polo, ana nan ana kashe 'yan jihar Zamfara, ana nan ana kashe 'yan cikin local government ɗin shi na Zamfara State. Kuma bai wannan abun bai tabbatar da tsayawar shi ba, duka haka ya tsallake ya wuce. Bisalin nan kwanakin baya nan shekaran jiya an kashe mutane sun kai mutum 20 da wani abu, har ana cewa ma ba a san adadinsu ba. Amma gwamnan na ana cikin kashe mutanen nan, wannan gwamna ya tsallake abun da yake, ya tsallake gawawwakin nan, ya zo nan, ya zo Kaduna, ya tafiya zuwa Kaduna, ya je ya halarci wani biki mai sharholiya inda ake biki ana rawa ana lillika kuɗaɗe, alhali ga ƙasar shi can, state ɗin shi, jihar shi cikin masifa ta kashin mutane, jihar shi tana cikin masifa ta talauci, jihar shi tana cikin masifa ta rashin abinci da magunguna da rashin kataɓus. Amma duk da haka ya tsallake ya je jihar Kaduna, ya je ya yi biki na alfarma, yana ba makaɗa kuɗi, ana ba su kuɗi suna raye-raye. A lokacin da gwamna yake wannan rawa, ana can ana kashe mutane a local government ɗin Gusau, ana can ana kashe mutane a local government ɗin Ɗan Sadau, ana can ana kashe mutane a local government ɗin Maradun da Anka da Bukuyum, dukka ana nan ana kashe mutane. Kuma bai ji wannan ba, ya kamata ya yanke wannan biki ya koma, bai koma ba, ya ci gaba da biki ne sai da ya kai ƙarshen biki ne. Don haka wannan gwamnati ce wadda take take haƙƙin bil'adama. Shi ya samu 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama muka zauna muka yi zama na dindindin a wata ƙasa, muka zauna muka yanke shawarar cewa jihar Zamfara ya kamata mu yi kira a kawo mata ɗauki. Jihar Zamfara.
Ya kamata mu yi kira a kawo mata taimako, mu aji maganar siyasa, mu aji bambance bambancin siyasa, mu tsaya mu yi aiki tsakani da Allah. Kada mu yi siyasa da rayukan jama'a, kada mu sa siyasa cikin zamantakewa na rayukan jama'a. Allah ya ba shi gwamna, ya ce ya tsaya ya yi gwamnan ɗin mutanen shi, ya kare rayuwarsu, ya kare dukiyarsu, amma ya bar dukiyarsu da rayuwarsu a yashe, ya tafi yana yawace yawace, yana zuwa yana bukukuwa, yana kashe kuɗaɗensu, kuma ana nan ana kashe talakawan nan da yake ikirarin sun zaɓe shi. To wannan mun yanke hukunci cewa muna kira ga shugaban ƙasa, mun rubuta ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu takarda, domin shi mai sauraron ƙungiyoyi ne, mai sauraron bayanai ne, mai sauraron magana ne. Mun rubuta mishi takarda sahihiya cewa muna kira gare shi da ya yi gaggawar sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, domin dokar ta ɓacin da za a sawa jihar Zamfara ita ce za ta taimaki mutanen da suka taru millions suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Kada mutum guda ya zo ya wargaza mishi wannan tunani da ya yi, wannan ƙoƙari da ya na haɗa kan jama'a, domin muna ganin 2027 zai sake zuwa takara. Don haka dole ne tashi tsaye a wannan jiha. Kuma bayan an sa dokar ta ɓaci, muna nan muna tattara alƙalumma da waɗanda aka kashe, da waɗanda aka ƙone ma gidaje, da waɗanda suka zama displaced. Muna nan muna ƙoƙari da waɗanda suka ɓata, mun hahaɗa su, mu haɗa takardunmu mu je Hague, kotun duniya ICC, International Criminal Court, mu je mu kai, saboda yayi sakaci ake kashe mutane haka. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi sulhu, gwamnan nan ya ce ba zai yi sulhu ba. Gwamnatin tarayya cewa ta shiga cikin jihar Zamfara ba tare da sani ne ba, ta zo tana sulhu da 'yan ta'adda. Akalla ina so a sani kuma ya sani, duniya ta sani cewa duk harkar tsaro akan gwamnatin tarayya ta dogara. Don haka don gwamnatin tarayya ta ga ya dace ta yi sulhu, kama ta yi sulhu da 'yan ta'adda, ta yi sulhu da 'yan Taliban. Kuma yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu duka sulhu aka yi, aka zauna aka kai ƙarshen shi. Amma kuma a zahiri, amma a ɓoye ya tura kuma kwamishinan shi da sauran mukarabban gwamnati sun je suna zama da 'yan ta'addan nan, suna sulhu mutane a cinye kuɗin mutane. Wannan ba za ta sako bindiga a ruwa. Mu 'yan kare haƙƙin bil'adama ba za mu yi
Wannan za a ce zargi ne kuke yi, ba ku da shaidu a kai.
Gashi nan yana yawo a media, a social media. Za ka ga kwamishinan su da kuma wasu mukarrab suna magana da bidiyo da hotuna, suna magana da 'yan ta'adda cewa an aiko abu ba ne na sharri don an yi sulhu. Ai wasu tabbatar mana da haka. Don haka don mun yi don zai kawo zaman lafiya, an yi din, gwamnatin tarayya ta yi, ai ba wani abu ba ne. Amma ƙeƙashe ƙasa ya ce shi ba zai yi sulhu ba, shi na ƙasa garin ba balle ya yaƙe su. Bai zauna yanzu haka fatan maka tun da ake wannan faɗace-faɗace ba mu taɓa ganin gwamna ya wanke ƙafa ya taka ya tafi wani wuri ba, wani ta'aziyya ya dawo, baya ta'aziyya baya jaje, sai mu da yake yi ya gama. Kuma ina tabbatar maka ba haka ake mulki ba, kuma ba za mutanen Zamfara yanzu suna cikin kunci, suna cikin halin ula'ika ifa wadda cire su daga cikinta sai Allah, sai kuma shugabannin da su yi tsammanin shi Dauda Lawal Dare zai zama da ƙwarai ya babu abin da yake yi yanzu sai sharholiya, babu abin da yake yi sai yawace yawace. Dole ne mu yi magana, dole mu yi faɗa, mu yaƙi wannan, kuma dole mu tabbatar da cewa mun dawo da shi a turbar daidai. Turbar daidai shi yasa muka yi iyakacin ƙoƙarinmu bai karkato ba, shi yasa a sa dokar ta ɓaci jihar Zamfara. Ai an yi Plateau lokacin Obasanjo, Ariye bai abin da yake ya bai abin da yake taɓukawa sai tafiye-tafiye ƙasashen Turai, sai yawace. A mutanen shi kullum ana kashe su. Da Obasanjo ya ga abun ba rawa ba tumami, ya yi ƙoƙari ya sa dokar ta ɓaci, kuma ya kawo sojoji ya sa ya ba su wata 6 suka yi kuma suka daidaita al'amura, sannan aka dawo da shi aka ce ya dawo ya ci gaba da mulkin shi. To mu haka muke son a yi.
Amma ba ka ganin irin ɗaukar wannan matakin yakan jefa al'umma cikin halin kakanika yi?
A'a, babu, ai babu wani halin kakanika yi. Wannan ɗaukar wannan mataki abin da zai jefa al'umma cikin alheri da kuma samun tsaro ingantacce da kuma samun tsaro nagartacce da kuma tsare dukiyarsu da tsare rayuwarsu. Wannan shine zai kawo musu. Tunda sojoji ba tafiya za su yi yaƙi da mutanen da suke cikin gari ba. Abin da sojoji za su yi, su ne suke da mulki, su za su zo su duk karya wani lagu da wani informa da wani group na 'yan siyasa waɗanda suke bara gurbi, duk za su zo su kakkarya lagonsu, su tabbatar da sun sa an samu sanity a wannan jiha, su tabbatar da an samu tsaro cikakke, su tabbatar da an samu tsaron dukiya da rayukan mutane da zaman lafiya cikakke. Wanda in aka yi haka, ina tabbatar maka cikin wata 3 sojojin nan ko wata 4 ba za su so a ce shugaban ƙasa ya waiwayo ya ce me ake ciki, su ce har yanzu ba su yi aikin da ya kamata su yi ba. Wallahi in aka sa dokar ta ɓaci, shugaban ƙasa kamun ya waiwayo, sojojin nan sun kakkaɓe kowa, sun kakkaɓe komi, sun tabbatar da Zamfara State sun aza ta kan tsari kuma kan saiti, kuma ba za ka sake jin wani kashe-kashe ba. Haka ya kamata, domin kashe-kashen ya yi
Baka ganin wani zai ce ita wannan gwamnatin sabuwa ce, gada ta daga gwamnatin da ta gabata?
A'a, to ai abun da nake so ka sani, shi wannan al'amari gaba ɗaya, ko da sabuwar gwamnati, na ce maka idan sabuwar gwamnati ta zo, mutane suna da hope gare ta da yawa. Amma lokacin da mutane suke da hope, aka ga abun bai yi ba, aka ba ku wata 1, wata 2, wata 3, har aka shiga cikin na 4, an ka ga kashe-kashen nan duk wata, duk kwanan Allah ƙaruwa yake, duk kullum ƙaruwa yake. To ai babu abin da ya kamata a yi sai a ɗauki matsayi wanda zai hana wannan abu. Domin in ba a ɗauki matsayi ba, aka ce za a bi sai an kashe kowa sannan za a ɗauki mataki. Idan aka kashe kowa ya rasa Zamfara kowa, waye ne zai zo ya zaɓe shi? Dole ne a ɗauki matakai na tsaro. Akwai collateral damage. In ba a yi haka nan ba, ba za a samu sauƙi ba, ba za a samu sa'ida ba. So kullum cewa yake yana ɗaukan matakai, yana ne yana ɗauka, yanzu ba mu ga ya ɗauka. Matakan da muka ba shi shawara ya ɗauka shine ya tafi ya iske mai girma Abdulaziz Mahmud Aliyu Shinkafi, tsohon gwamna ne, mai girma Sani Ahmed Yarima Bakura, tsohon gwamna ne, mai girma minista na yanzu Bello Matawallen Maranoni da mataimakansu suna nan da rayuwarsu, akwai sanatoci suna nan da rayuwarsu, su zauna a yi stakeholder, a zauna a yi meeting kamun shi, su tambaye su wace hanya kuka bi. Shi gwamna Matawalle a tambaye shi wace sai da an kai wata 9 ba a kashe ko kaza ba, wace hanya ya bi lokacin da ya zo gwamnati har ya kira mauludi garin Gusau, suka yi maulidi da ɗan ƙasashen Afirka gaba ɗaya suka shigo, kusan mutum miliyan 3 suka shigo Gusau, suka gama maulidi a gidajensu ba a kashe ko kaza ciki ba. Wace hanya ya bi ya samu wannan achievement? Shi ma Abdulaziz Yari, wace hanya ya bi ya samu ta, wace hanya ya bi ya samu nashi achievement? Shi ma Mahmud Aliyu Shinkafi, waɗannan hanyoyi ya bi shi ma ya bi ya samu nashi. Duka a tara ya haɗa waɗannan, tunda sun riga shi yin gwamnan nan, sun ɗanɗani gwamnan nan, sun fuskanci wannan abin da yake fuskanta yanzu, kuma sun kai magani ne. To su wace hanya suka bi? Sai ya ga waɗannan hanyoyi domin a yi. To ya ce ba zai yi ba, ya ƙi tuntuɓa kowa, yana ta faɗa da ba a faɗa da wannan. Idan aka zo wajen maganan siyasa, a yi siyasa. In aka zo wajen kare maganar kare rayukan mutane da dukiyoyin, domin a kare rayukan mutane da dukiyoyin al'umma, ko da za ta shahe ka, na ka ya tuɓi. Kuma ina ganin tun da sulhun alheri ne, ai haɗuwa da Matawallin Maradun da shi, haɗuwa da Zaniyar Abdulaziz Yari da Umar da Mahmud Aliyu Shinkafi, ban ga wani abun tozarci ba, ban ga wani abun tashin hankali ba, kuma babu permanent enemy. Mu 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama za mu yaƙe shi, mu tabbatar da cewa mun tursasa court, za mu kai shi kotun duniya ICC, mu tabbatar da cewa an tursasa shi yayi abin da ya kamata, domin wannan jihar Zamfara ya wuce wuri.
Ga 'yan matan nan da aka ɗauko, a lokacin da aka ɗauki 'yan matan nan, gwamna baya cikin Gusau. Lokacin da ya ji an ɗauki 'yan matan nan, ya kamata duk inda yake ya dawo ya zauna, a zauna a yi shawarwari, a tabbatar da cewa an samu yadda za a yi a samu gaba cikin al'amarin. To amma babu. To a kan mi za mu bari shi ya rusa jihar nan da iyayenmu suka yi ƙoƙarin haɗawa, ya rusa jihar da mutum kusan miliyan 6 suke ƙoƙari suna so su zauna su ci abinci su zauna lafiya, ya rusa wannan jiha da tabba Ahmed Bola Ahmed Tinubu ƙuri'un da duk ba a taɓa bashi ba dukkan Northwest, ya rusa wannan jihar da ba san komai ba sai Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani da tilawa. Don haka mu ba za mu aminta da wannan ba, shi yasa mu 'yan kare haƙƙin bil'adama muka ga bai dace.
Amma baka ganin za a ce wannan gazawa ce ga shi kansa tsohon gwamna, yanzu shine ministan tsaro?
To gaza tsohon gwamnan lokacin da ya nashi ya yi gwamna, ina tabbatar maka da cewa an haɗa mutane ya yi wata 9 ba a kashe ko mutum ɗaya ba. Wace hanya ya bi? Shi in bai san hanyar da zai bi ba, wannan gwamnan na yanzu wurin tsohon gwamna ce ba shi bayanan sirri ya gaya mishi ga hanyoyin da ya bi. Me zai hana ya haka nan? Sannan shi an minista na defense, me zai hana koda bai don girma minista na defense ya tabbatar da cewa ga halin da jihar shi take ciki nan ne su haɗa ƙarhi da ƙarhi, su haɗa gwiwa, su zo su yaƙi wannan.